Mai tambaya ya ce, wai akramakallah, me ake karantawa ne idan mutum yana so ya ga wani abu a bacci? Wai me ya kamata ya karanta ne? Ko kuma wai da gaske ne ana karanta wani abu domin ka ga wani abu da kake so ko wani bayani da kake so ka sani a mafarki? Misali, shin ya kamata in sayi gidan nan ko kar in siya? Shin ya kamata in yi harkan nan ko kar in yi? Shin abu kaza gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Wai shin akwai abunda ake karantawa domin samun amsa a cikin bacci? Wannan tambayoyin da aka sha yi min kenan. Wani zai ce ya dubi wani abu da aka ce ana karantawa dan a samu wani ilimi a cikin bacci, ya karanta kuma yayi mafarki iri kaza. Shin menene amsa a ciki? To amsa, ƴan uwa, sai mu fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Amsa: eh, gaskiya ne, akwai abubuwa da ake karantawa kam domin samun ilimi a cikin bacci. Wannan abu ne wanda yake shahararre gurin malamai. Wato suna da abubuwa mujarrabai wanda idan sun yi za su samu bayanin da suke so su samu ko abunda suke so su gani. Wanda suke yawan inkarin abubuwa da yawa, misali ƴan Izala, suna yawan musunta abubuwa irin waƴannan. To hatta Ibnu Taymiyyah al-Harrani, Ibnu al-Qayyim al-Jawziyya ya rawaito cewan da Ibnu Taymiyyah in aka yi rasuwa kuma ya san shi zai yi sallah, to yakan kwanta yayi bacci, yayi mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewan shin yayi sallar, yayi wa wannan gawar sallah ko kar yayi mata? To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi dama sannan yake yi, ko kuma in ya ce kar yayi ba zai ba. To wataran da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi kan sha'anin wata gawa, kawai sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa: "Ash-sharɗa sharɗa ya Ahmadu, ka dinga sa sharaɗi, ka dinga sa sharaɗi. Ba ka daga yau ba ka ƙara tambaya ta ba. Duk wanda ya mutu musulmi aka ce ka zo ka masa sallah, to kar ka ƙara zuwa ka tambayan, kawai ka dinga sa sharaɗi cikin addu'o'inka." Ma'ana meye sharaɗi? Allah, idan mumini ne kai masa gafara, Allah in mutumin kirki ne to ka ƙara kyautayinsa, Allah in kaza ne. Kaga kana sa sharaɗi, in ba shi ba ne kaga shikenan. To da haka da yawa rashin sani da rashin bincike a cikin ilimi yakan kawo a musu abu. Wani lokacin kuma a'a, kawai gaba da wa'inda Allah yayi wa baiwan abun, to sai ya jawo kawai wani ya dinga musu abu yana ƙaryatawa ba tare da yin bincike na ilimi ba ko kuma dan wata buƙata ta son rai. Babu shakka ba za ka kawo wani zance a Ƙur'ani ko wani hadisi wanda aka ce ka karanta abu kaza za ka ga abu kaza ba. Eh, to amma wato wanda sarihan kenan, ma'ana a kururuta faɗa hakan. Amma kuma wasu ayoyi za su iya nuna maka wato ishara zuwa hakan, domin sunayen Allah Tabaraka wa Ta'ala, Allah ce mana mu roƙe shi da su: walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da kyawawan sunaye, ku roƙe shi da ita. Saboda haka addu'ar da zaka roƙi Allah da sunayensa kyawawa ta zamo ka zaɓi sunayen na Allah wanda suka dace da buƙatar ka, ka roƙi Allah da shi. Haka muka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi, haka muka ga shauran annabawa suna yi. Idan gafara suke nema sai su nemo sunan Allah Gaffaru, idan baiwa suke nemo ma Allah ya musu sai su nemo sunan Allah Wahhabu. Haka dai dukkan abubuwa buƙatar su sai su lalubo wani sunan Allah su yi wa Allah kirari da shi. To kai ma kana da buƙatar ka san wani ilimi a cikin bacci, sai ka lalubo sunayen Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda suka dace da wannan, ka roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala a babin ud'uni astajib lakum, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Saboda haka a babin walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Saboda haka bayin Allah kuma sun jarraba a wannan babi, sun zaɓi sunaye daga sunayen Allah. Ba kaɗai asma'ullahi husna ake amfani da su wajen samun labari a cikin bacci ba, akwai abubuwa da yawa. A bayan Allah sun zaɓi wasu sunaye na Allah, sun jarraba kuma sun samu ilimin da suke so su samu a cikin bacci. Hatta shi almajiran Ibnu Taymiyya sukan yi mafarki da shi ma, su gan shi, su mai tambayoyi da suka rikice musu na rabon gado da shauransu, kuma ya gaya musu, kuma su ga amsar da ya bayar ɗin haka ne. Saboda haka duniyar mafarki wata duniya ce mai ban mamaki, in baka santa ba kai ne baka santa ba. Kuma dama abu ne da yake buƙatan tsarkin zuciya, rashin kwana da mutane, taƙaita saɓo, taƙaita surutu marasa ma'ana, yawaita zikiri, yawaita azumi. To wannan duniyar taka ta mafarki, duniyar ruhi kenan, ita tana buƙatan tsarki. Saboda haka sai ka dinga samun bayanai masu kyau, ka dinga samun ilimomi masu kyau, ka dinga samun amsoshi masu kyau. Ƴan uwa, a fahimci wannan. Akwai sunayen Allah kaman Almuhaimin. Shi kaga sunan na Allah mai tsinkayen sirrin bayi kenan. Ko abu a ranka ka ɓoye, Allah shi ya sani. To suna ne da ake tawassuli da shi wajen sanin wani abu da aka ɓoye, ko a zuciya ko a yaya ne kake so ka sani, sai ka kama kafan Allah da kama Allah, kama kafa da shi gurin Allah. Kaman Al'alimu, mai sanarwa, masani, kaga kana so ka san wani abu. Kaman As-Sami'u, mai ji, kana so ka ji wani abu. Kaman Albasiru, mai gani, kana so ka ga wani abu. Alkhabiru, mai ba da labari, kana so ka samu labarin wani abu. Az-Zahiru, mai bayyanawa, wani abu da yake ɓoye ya bayyana shi. Ash-Shahidu, mahalarci, tabaraka wa ta'ala, mai yin shaida akan kowane abu, mahalarci akan kowane abu. Annuru, haske. Alhadi, mai shiryawa. Arshashidu, mai nunawa. Kaga wayannan sunaye kusan guda 10: Al-Muhaiminu, Al-Alimu, As-Sami'u, Al-Basiru, Al-Khabiru, Az-Zahiru, Ash-Shahidu, An-Nuru, Al-Hadi, Ar-Rashidu, ga su guda 10. Wayannan akan karanta su yayin bacci idan mutum ya tsarkaka. Kana cikin tsarki, kai alwala, gurin da za ka kwanta da tsarki, in zai samu ma ka shafa turare, sai ka karanta su. Ko da ba duka ba, ko da guda uku daga ciki, ka ce ya Alimu, ya Khabiru, ya Allahu. To ka faɗa ka ce ya Alimu, ya Khabiru, ya Allahu ƙadara zatin lahi. Bayan Allah sun jarraba wannan ƙafa 228 lokacin bacci, ka ƙudirce abin da kake so ka gani. Bayan ka karanta, ka roƙi Allah ya gwada ma abin da kake so ka gani. To wannan in kana yi da taimakon Allah, za a nuna maka abin da kake so ka gani lafiya lau. Ya Alimu, ya Khabiru, ya Allahu qadara zatin lahi. Ya Alimu, ya Khabiru, ya Allahu qadara zatin lahi. Mujarrabatu ne, abin da bayan Allah suka jarraba suka same shi haka ne. Har shi Ibnu Taymiyya yana da mujarrabatu nasa wanda yake cewa salihai sun jarraba, ba aya ya gani ba, ba a hadisi ya gani ba, a'a, ɗauka ya jarraba ya samu abin da ya karanta ɗin haka ne. Saboda haka akwai babin mujarrabatu a musulunci, abin da jarrabawa aka yi aka ga yanayi. Saboda haka to wannan an jarraba an ga wato yanayi. Saboda haka mutum sai ya yana so ya san wani abu, sai ya karanta ya Alimu, ya Khabiru, ya Allahu qadara zatin lahi 228. Idan akwai abubuwa wanda wato yanayin kaifiyoyin da tsarin da za a bi, wato bidiyon zai yi tsaho, kuma ilimoma ne masu tsada. Ba dan ma dai zamani da abubuwa suka yi sauƙi ba, ba za a zo midiya ma ana wannan zantukan ba. To Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, amma dai duk ana yi nan dan fa'idantarwa. Allah ya taimake mu kuma da ilmantarwa. Allah ya mana katari. Ma'assalam.